أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرشدنا إلى طاعته وزجرنا عن معصيته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah mai kowa mai komai, wadda cikin ikonsa ya kaddara rayuwarmu da kai wannan rana, ranar Talata 27 ga watan 6 na Musulunci, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Mun saba haɗuwa wannan masallaci mai albarka na Halibis domin gabatar da karatu na addinin Musulunci wurin fahimta. Da fatan abin da muke karantawa daidai, wannan dace daga Ubangiji Allah madaukakin sarki, Allah ya ba mu da ladansa. Kurakuran da ake samu ciki ko na ji zance dan adam daga garin ne ni mai karatu, muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya yafe mana kuma Allah ya ɗora mu akan daidai. Har yanzu muna karatu a cikin littafin mu na Iziya, wanda a satin da ya gabata muka karanta fasali iza kana fil a'dha'il wudu'i aw ghairiha jurhan. Ma'ana mun yi fasal da ke nuna cewa izan gaɓoɓin alaulan mai alaula akwai rauni ko raunuka, yaya zai da su, ha zuwa ƙarshe. Insha Allah ta'ala yau darasinmu na 14 za mu tashi ne a fasali wanda zai karantar da mu menene huffi kuma ya ake amfani da huffi. Ana ganewa ko? Na'am. Faslun, mala ya buɗe wannan littafi da fasa bayanin fasali. Wannan fasalin za ta yi mana bayani ne fil masahi alal huffaini, dangane da abin da ya shafi shafa akan hukuncin huffi guda biyu. Kenan ba a sa huffi ɗaya a yi shafa ƙafa ɗaya a wanke a bashi, ba a yin haka. Shafa akan huffi guda biyu. Abun tambaya nan, menene huffi? Huffi ita ce takalmi ne wadda ake sawa na fata, kuma takalmin fatan nan tana da tsayi ta wuce idanuwan sawu. Wannan takalmin ba ta da dunduniya, ma'ana ba ta da duddugi wanda ake yin shi na musamman, flat ake yin ta gaba ɗaya. Kuma wannan takalmin fata ne zalla ake ɗinka shi, ba a mishi mix da wani abu, yadi ne, tsumma ne, ko ma menene. Kuma ana sata da tsayi tana wuce idon sawu. Ana ganewa ko? Wannan ita ke cewa huffi. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi ya sa huffi, ya tabbata sahabbai guda 70 ko abin da yafi haka sun yi amfani da huffi. Sai ya ce masahu alaihi, shafa a gare shi. Me ake nufin shafa? Shine duk abin da hannunka zai shafe shi ya wuce, shi ake cewa kayi shafa. Amma ka sa hannu ka bar shi ka tsaya cif baka yi shafa ba, kayi damƙa kenan.
Ko kuma ka aje hannu kenan. Amma a shafe shi haka hannu ya wuce, shi ake nufi da shafa. Lil masahi alaihi, ya tabbata shafan da ake yi akan hufin nan, to alaihi samaniyata shuruɗin, tana da shurɗa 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 guda takwas. Sai ka cika shurɗa guda takwas nan, sa'an nan ake ce ka yi shafa ko kuma za ka yi shafa akan hufi. Al'ula, hukunci na farko, an yakuna jildan, ana son huffin da ka sa a kafan nan jildan ya zamanto fata ce, ba tsumma ba ne. Fala yamsahu ala gairihi, ba a shafa a wani abin da ba huffin ba a matsayin huffi, ba a yi. Kada ku manta muna karatu a littafi na Malikiya, littafi na fiqhu. Fala yamsahu ala gairihi, ba a shafa a wani abin da ba huffi ba, irin shafan da ake ma huffi, sa'an ta ɗauki hukuncin huffi, ba a yin haka. Malam bai tsaya ba, ya ce kal hiraqi, kaman socks, wa nahawiha, da makamantansu. To baya ga socks, me ake sa shi kama da huffi? Kuma me yasa ya ce ban da socks, ban da tsumma da aka daure a kafa? Me yasa ya ce ban da su? Saboda ya ce mene? An yakuna jildan, ya zamanto huffin fata ne. Shi yasa ya ce fala yamsahu ala ghairiha, to ba a shafa a wani wanda ba fatan ba. Kal hiraqi, kaman tsumma na socks, wa nahwiha, da makamantansu. Iza suni'at ala hay'atil huffi, ko da an yi ta, an ɗunka ta, an tsara ta, ta zama kaman siffan huffi. Yo, me ke kama da siffan huffi idan an yi aikin ta da ta wuce socks? Babu abinda nan kusa zai maka kama da huffi ba kaman socks. Sai ce to ko da an ɗunka ta, an tsara ta kaman huffi, ba ta ɗaukan hukuncin huffi har in ba fata ne ba. Sai ce illal jawraba, sai dai jaurabi. Menene jaurabi? Jaurabi shine takalmi ne shi ma kaman huffi abinta, ana kuma yin ta da fata, amma saɓaninta fatan na sama ne kawai da ƙasa, tsakiya gefe da gefe ba fata ne ba. Wannan takalmi shi ake cewa jauraba. Wa huwa, idan baka fahimci me ake nufi da jaurabi ɗin nan ba, ma kana ala shakalil huffi, shine abin da yake da kamanceceniya da huffi, kamanceceniya da huffi. Don me? Ai saman ta fata ne, ƙasan ta ma fata ne, amma gefe da gefen ta fa kafanka na buɗe a gefe da gefen ta. Sai ce ala shakalil huffi, tana kamantuwa da huffi. Min alkitani, amma kash ita an yi ta da kirtani a gefenta, wa nahawihi, da makamantansu. Min fawqihi, a samanta ita wannan jauraban din, saman jauraban an yi shi ne, wa min tahtihi, da ƙasan jaurabin shi ma an yi shi ne jildun, da fata, maharuzan, abin ɗinkewa. Takalmi ne aka yi shi, ƙasa fata, sama fata, to gefe da gefe fa sai aka sa kirtani, aka ɗuɗɗunka shi, aka ɗuɗɗunka, ana ganin ƙafanka a nan, ana ganin ƙafanka a nan. Ana ganewa ko? Wannan takalmi shi ake cewa jauraba. Aka ce to in dai jaurabi ne, ita ma ba za a yi da ita ba. Don me? Tana kamanceceniya ne kawai da hufi. Hufi ko ba a son kafanka ya fita ya kai ɗayan sulusin duga-dugan ka uku. Idan aka bar diddigin kafanka uku, to ba son abin da ya yage a ciki ya kai ɗayan kashi uku.
In ya kai ba amfani da shi, sai dai ka cire ka wanke kafan ka kai laula. Ana ganewa ko? Na'am. Asani, hukunci na biyu, an yakuna ɗahiran, ana son huffin nan ta zamanto mai tsarki ne. Fala yamsahu alal najisi, ba a yin shafa akan najasa. Fatan da yake najasa sai a yi huffi da shi, sai ka sa, sa'an nan in ka zo sallah ka shafa ka yi sallah, bai yi ba. Dole sai da fatan abin da yake halas, dabban da yake halas. Wani dabba ne na najasan? Mala ya ce kal hinziri, ka jildil hinziri, kaman fatan alade. Ko an yi feɗa alade, an gyara fatan shi, an yi huffi da shi, ba za a yi sallah da shi ba. Wa jildil ma'akuli gairu zuka, ko kuwa ita huffin ma gaba ɗaya an yi ta da fata ne na dabban da ake ci, kaman saniya, kamar raƙumi, kaman akuya, da shi ne fatan aka yi, amma ita ainihin dabban ba a yanka ta ba. Moto ya mangare ta sai ta mutu. To ai ko ta mutu dai cin mushi haramun ne, amma bari mu feɗe fatan, sai mu yi amfani da fatan gurin hufi, ko mu feɗe fatan mu yi amfani da shi gurin sallah ya zama buzu. Bai halasta ba. Don me? Dabba ne da ake ci, tabbas dabban halas ne, amma yin da fata ya samu ba a yanka ba, gairi muzakki, ba a yanka ta ba. A dalilin haka fatan ta zamanto najasa, ba za a yi hufi da ita ba. In kuma an yi hufi da ita, to ba za a sa a yi sallah ba. Ana ganewa ko? Au ko kuwa muzakki, dabban din an yanka ta, amma gairi ma'akulin, ba dabban da ake ci ne ba. Sai aka kama jaki aka yanka aka feɗe, ko aka kama kare aka yanka aka feɗe, fatan ba za a yi da shi ba. An gane? Ba dabban da ake ci ne ba, amma wai don a tsarkake fatan sai aka yanka dabban, aka feɗe fatan, aka yi huffi da shi, har da hakan nan ba za a yi amfani da shi gurin ibada ba, bai halasta ba. Don me? Ai dabban gairi ma'akuli, ba dabban da aka halasta a ci shi ne ba. Wa in dubiga, malam ya ce kai ko da ma fatan an jeme shi ne, an kai majema an jeme fatan, an goge shi, an wanke shi, haka dai bai tashi a matsayin shi na fatan jaki ko fatan kare ba, ba za a yi huffi da shi a sa a yi ibada ba. As-salisu, na uku, an yakuna maharuzan, wannan huffin ta zamanto ɗinkakkiya ce, ba za ka ɗauki fatan ne ka naɗe ka naɗe a ƙafan ka sai ka ɗaure ka ce ka yi huffi ba, ba zai yiwu ba. Maharuzan, ta zamanto ɗinkakkiya ne, abin ɗinkewa. Fala yamsahu alaihi, ba a yin shafa a gare ta, iza kana marbutan, izan ta kasance abin ɗaurewa ne, aw nahawahu, ko makamantansu. Sai mutum ya samu fata, eh wannan alhamdulillah fatan saniya ne, fatan saniya tabbatacce, an shanya ta bushe, sai ya ɗaure a kafar shi, ya ɗaura ƙasa, ya haɗa ta sama, ta lulluɓe kafar shi, sai ya ɗaure ta tamtam da igiya har sama, sai ce to yayi huffi kenan, zai yi sallah ita. Ba a yadda ba, ba za ta ɗauki huffi ba. Arrabi'u, hukunci na huɗu, an yakuna satiran li muhallil farbi, ana son huffi ta lulluɓe muhallin farillanka. Ina ne muhallin farillanka? Tunda ita amfanin huffi guri ɗaya tal shine a kafanka kawai, a kafa kawai. To ana son ta rufe muhallin farali. Duk wanda ya alaula bai wanke kafan shi ya kawo hannun idon sawu ba, yayi alaula kenan, kafa bata wanku ba. To hufin ana so ita ma ta kawo hannun idon sawu, ta haura nan gurin, sai ta haura tukun ta amsa son ta na hufi, ta rufe muhallin farillai, ta inda in ka shafa Yana nuna cewa ka wanke kenan har muhallin farillai din. In ba haka ba fa, bai yi ba. La ma na ƙasa, ba za ka sa huffin da ya tawaya ga barin rufewan muhallin farillai ba. Ma'ana huffin da bai rufe idanun sawu ba bai zama huffi ba, ba za ka sa shi domin alwala sallah ba. Fala yamsahu, ba a yin shafa akan wannan huffi din. Almasahu alaihi, shafan da ake kansa idan bata kai wannan idanun sawun ba, ba za a yi ta ba. Wa kaza, haka nan har yanzu, in kana fihi haraqun, idan huffin da kasan nan ta cika duka shuruɗanta, na fata ne, kuma fatan na dabban halas ne da aka rasa a ce shi, sannan huffin da kasan ta kai har idon sawu ta rufe shi, to amma kuma haraqun, sai aka samu huffin naka ta yage, kabirun, yagewa mai girma, kadar sulusul qadami, gwargwadon ɗayan kashi ukun diddigin kafanka. Misali, daidai nan shine diddigin kafanka zuwa nan, aka raba shi ɗaya, biyu, uku, sai aka samu ita huffin da kasan ta yage ya kai kashi ɗaya. Idan ya kai kashi ɗaya, ba za ka yi amfani da ita ba. In ya kai kashi ɗayan ukun nan, ba za a yi amfani shi, yana nuna cewa kafanka yana waje kenan. Da wannan dalili sai a cire, a yi alaula, a wanke kafa, a mai da shi, a yi sallah yayi. Alkhamisu, na biyar, an yumkinu tatabu'ul mashi. Huffin da aka sa za a sa domin sallah, to wannan ta iya yiwuwa za ka yi tafiya da huffin duk inda za ka. Ba takalmin fata ba ne? Shikenan, in ka sa za ka duk inda za ka je. To a daidai nan ne malaman fiqh suke ƙara illata maganan sa socks a yi shafa kan shi, a ce shi ma huffi ne. Babu, sun ƙara illata shi nan. Illa na farko sun ce an yakuna jildan, ya zama to huffin fata ne, ba tsumma ba, ma'ana ba socks ba kenan. A nan suka ce an yamkuna tatabu'ul mashi, huffin da kasan nan yayi za ka yi tafiya shi ko ma ina ne. Yanzu ka sa socks, ko da gun alwalan ka tafi ne, zai yiwu? Ba zai yiwu maka ba. Don me? Zai yi datti ko za ka soke. Sai suka ce to huffi ya zama to abu za ka iya sa ne ka yi tafiya ko ina shi abinka. Idan kai haka yayi, babu laifi. Na'am, ya ci gaba da cewa falwasi'u, abin da yafi zamanto mai yalwa, allazi la yumkinu, wanda baya yihuwa, an yutabi'ul mashi fihi, baya yihuwa a sa abin da ba zai iya tafiya, ba za a iya tafiya shi ba a matsayin hufi, bai yi ba. La yamsahu alaihi, ba za yi shafa akan shi ba. Don me? Ba hufi ba ne. As-sadisu, hukunci na shida, an yalbasahu ala daharatin, wanda zai sa huffi a kafansa, kafin ya sa huffin shi ya zamanto yana da tsarki a jikinsa, ya koru gabarin janaba, ba janaba a tare da shi kafin ya sa huffin. In mace ce, ta zamanto ba ta haila ko ta yi wankan haila kafin ta sa huffi. Fala yamsahu alaihi, ba a yin shafa a gare shi. Iza labasahu, idan ka sanya huffin, wa huwa muhdisun, alhali kana mai hadasi, huffi bata yi ba. Wa yushtaradu, malam ya ce an yi sharuɗa, fi hazihi taharatin, akan wannan tsarkin da muke magana akai, an yakuna, ya kasance, ma'iyatun, tsarki ne na ruwa, tsarkin da za a yi ta da ruwa, kaman wankan janaba, kaman wankan jinin haila, Kaman wankan jinin biki, tsarki ne wanda dole za a yi ta da ruwa. To kafin ka sa huffi ana son ka yi wannan wankan tukun tsaf ka ƙare, sa'annan ka sa huffi. Duk shafan zaka yi kai babu laifi yayi. Falau tayammama, da zai yi taimama, summa labisahu, sa'annan ke sa huffin a kafansa, lam yamsaha alaihi, ba zai shafa a gare ta ba. Taimamin da yin nan kafin ya sa huffin ta ɗauke mishi wanke kafan shi, yayi babu laifi. An gane? Na'am. Malam ya ci gaba cewa wa an takuna kamalatan, me sanya huffi ana son shi ya sa ta cikin kamala, ya sa ta ne domin addini, domin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin koyi da sahabban Annabi, don kamala. Falau gasala, da zai wanke ta, da zai wanke ihdar rajulaihi, ɗayan kafansa biyu, sai ya wanke kafa ɗaya, ɗaya kuma ya wanke, wa da khalaha, ya shigar da ita cikin hufi, qabla gasalal ukhra, gabanin ya wanke ɗayan, babu laifi yayi, babu laifi yayi. Wa nahawihi, da maka wa nahawu zalika, da makamantan wannan. Abu ɗaya shine la yamsahu alaihi, in ya riga ya wanke kafan gabanin ya sa ta a hufi, to yanzu ya zo ya riga ya arlako, yanzu ya zo zai sake yi, baya buƙatan wankewa ba. Wankewan da ya na farkon a lokacin janaba yayi, ko wankewan tafe sannan yayi, babu laifi. As-sabi'u, na bakwai, Allah ya kunu asiyan, wanda zai sa huffi ba a son ya zamanto mai sabo. Wani irin mai sabo? Sabon Allah normal? A sai ma ya ce kal'aqo, kaman kangararre dan da yana gida tare da iyayensa. Baban ya ce sha rubutu ka shirya, goben Allah da za mu je gona, za mu je gidan gona mu yi sati ɗaya kafin mu dawo. Kai baba, ana zamani kuma sana gona har sati ɗaya, ina in Allah da asuban yau ko zan bar gidan nan. Asuba na yi sai ya gudu. Ya zama kangararre kenan ma iyayensa akan abin da suka sa shi yayi, sai ya fita ya ce zai gudu. Maimakon tsayin wahalar nan, ai idan naje Abuja da Las Vegas ɗaukar leburori, na yi leburanci abin nan dawo. Daga nan ba zai sa huffi ba har ya tafi can, ba kuma zai yi amfani da huffi ba. Rangwamin da ke kashi na ƙasar ma ba zai yi ba, huffin ma ba zai sa ba. Haka zai ta wahala har ya tafi can, ya ta wahala har ya dawo. Shi duka rangwamin an ɗauke mishi. Don me? Yana tafiya ne akan saɓo. Wal abiqin, da kangararren bawa ma ubangidansa. Bawa na ɗauragun ubangidansa, sai aka mishi talala mai kaman sake. Da aka ma bawa talala kuma sa'an nan ya ƙoshi, sai ga mai ubangidan nashi lagwalagwale sai ya hambare shi ya faɗi, shi ko ya gudu abin shi. Gudun da yin nan yana tafiya ne akan saɓo. Da wannan dalili ba zai sa huffi ba, ba zai yi ƙasaru ba. Haka zai tafiya a wahala, duk abin ibadan da ya kama zai yi cikakke, kuma ba zai sa huffin ba har inda za shi. Don me? Kangararren bawa ne, tafiya ne da yake yi akan sabo. Fala yamsahu wahidun minhuma, ɗayan sunan ba zai yi shafa akan hufi ba sam, an haramta mishi. As-saminu, na takwas, Allah ya kunu mutaharrifaha mutaraffiha bilusihi, me sa hufi ba zai sa ta yana mai alfahari da jiji da kai da ƙauroro da ƙasun ba, na wai shi ma gashi ya sa hufi ba zai shafa kanshi ba. A'a, shi ma yana gadara, ai ba zai alwala ya wanke ba, zai shafa ne ya wuce, magana ya ƙare. Babu, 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 ba a sa hufi don alfahari.
Faman labisahu, duk wanda ya sanya huffi, linaumin, domin yayi bacci, aw nahawihi, ko makamantan haka, ko domin sanyi, fala yamsahu alaihi, ba hukuncin shafan huffi a kansa. Ana zabga sanyi a Kano ko a Huntuwa ko a Jos, sai ta yi to gara dinga sa huffin da kwana shi kawai, kaga zai yi maganin sanyi, to duk abin da ya sa shi kenan. Da wannan dalili ba za ta mishi amfani gurin shafa na ibada ba, zai cire wanke kafansa. An gane ko? Na'am. Tambihu, malam ya ce ga wani fadakarwa. Wannan fadakarwan zai maka akan karatun da kai shi ne akan hufin nan. Idza tama'at hadhihi shuruɗu, idan mai sanyawan hufi ya haɗa wa'annan shuruɗa guda takwas da muka karanta su, jazal masahu, shafa ya halasta, shafa hufin shi har duk yawon tsawon zai yi. Wala ya tawaqqatu bi waqtin, ba a ƙayyade lokacin sanyawan hufi, sai dai malamai suka ce ana iya cire ta ranar Juma'a domin wankan Juma'a, ko kuwa in janaba ya samu za a cire ta domin wankan janaba, yayi babu laifi. Amma ba a sa mata lokaci ƙayyadadde a ce in ka sa hufi kwana ɗaya ne zaka cire, ko kwana biyu ne, ko kwana uku ne, ba mata wannan lokacin ba. Wala ya tawaqqatu bi waqtin, ba a iyakance mata lokaci. Wala yalzamuhu nuzu'iha nuzu'ahu, baya lazimtan shi ya cire huffin nan nasa, illa an tahsala lahul janabatu, sai dai in abin da muka faɗan nan ta faru da shi, ita ce janaba. Au ko kuwa dai ya hasulu bihil haraqu, abin da muka kanta bayan nan ya faru da shi shine mene? Yagewa. Huffi ta yage, magana ya kare, hukunci ya tashi, ba zai shafa kanshi ba, sai an gyara. Janaba ya samu, magana ya kare, ba zai shafa kanshi ba, za a cire a yi wankan janaba. Harqun kabirun, yagewa mai girma, ba dan hujewa ba, killa ka tafiya ka taka wani itace sai ya huda shi, ba wannan ake magana ba. Ko ka taka kaya ya huda shi, ba wannan ake magana ba. Abin da ake tunani ake so shine harqun kabirun, yagewa mai girma. In yagewa mai girma ne, magana ya kare, ba za a yi amfani da shi ba. Au ko kuwa dai yanzu qadamahu, ya cire dugadugansa ne a cikin hufin, sai ya taka bayan hufin yana tafiya shi. Kamar yanzu a ce wanda ya sa kwabashu, ba an san menene kwabashu ba, shi ne takalmin da rufe kafa gaba ɗaya. Sai aka zo aka yi wani kuma shi half cover, gaban shi gaba ɗaya ya rufe har sama, amma baya dunduniyar na buɗe. To idan ka sa huffi mai dunduniya a buɗe kamar half cover, ba za ka yi shafa akan shi ba. An gane ko? Babu shafa akan shi. Ma'anan au nuzu'a qadamahu, ko ya cire dugadugansa, au akasaraha, ko kuma ma rabin kafan nashi gaba ɗaya yana waje, rabi ne ko ke cikin hufi, duk ba zai shafa kan shi ba. Ila saqin huffihi, har zuwa rabin huffinsa. Wannan mutanen ba za su shafa kan huffinsu ba. Wasifatul masihi, siffan yanda ake yin shafa akan huffi, almustahabbatun, wanda aka fi so ake son a yi, shine an yaba sabi a yadihi yumna, mai shafan ya sanya hannunsa na dama, wannan yatsotsinsa haka na dama, asabi'ahu, yatsotsinsa na dama, ala adarafil qadamai, ala adarafil asabi'ihi rajulihi, akan saman yatsotsinsa na kafa haka. Ana gani ko? Zai sa yatsotsinsa nan haka a nan, na hagu shi ma zai sa su haka a nan. An gane ko? Idan yi haka sai ya tafiyar da su, shikenan shafan da ake so kenan. Ya sa yatsun ta daman nan a sama, na hagu a ƙasa na kafan dama, sai ya tafiyar da su ya shafe su, an gama, yayi shafa kenan. Idan ka duba yanzu Wasu suke shafa socks ɗin ba ma haka suke ba, kawai da ya sa wannan ruwa zai shafi saman socks nashi ne gama ya wuce kenan. Ba yin haka. Ana sa wannan yatsotsin a sama, saman yatsotsin kafanka, wannan yatsotsin a ƙasan yatsotsin kafanka, yatsotsin kafanka na in between haka, sa'annan sai ka tafiyar da hannunka shi. An yi shafa akan huffi kenan. Ɗahiran, suna masu tsarki. Qadamihi yumna, zahirar qadamihi yumna, yana mai shafan mabayyanin kafansa na dama. Wa yala'u yadahu yusra, haka nan zai sanya hannuwansa na hagu min tahta darafi asabihi, a ƙarƙashin, a saman yatsotsinsa, min baɗin huffi, a ƙasan huffinsa. An gane ko? Wayi urihu, wayi urihuma, sai ya shafar da su ila ka'abai, zuwa idon sawu. Ma'ana inda ya sa a nan ya tafiyar da su haka zai kai su hannun idon sawu. Haka in ya sa a dama, wannan na ƙasa, wannan na ƙasa, wannan na sama, ya sa ya jawo su har idon sawu yayi. Wa yaf'alu, haka zai yi aikata bil yusra, a kafansa ma na hagu, kazalika, kaman yanda ya kafan daman nan. Ala ahadil qawlaini, bisa ɗayan zantuttukan malamai biyu. Me ɗayan zantuttukan su biyun? Wasu suka ce inda yayin nan a kafan dama haka zai yi a kafan hagu. Wasu suka ce sam ba zai yiwu ba. Idan inda yayi a kafan dama ya ce zai yi a kafan hagu, ba zai yi haka ba. Sai dai a kafan hagu wannan hannun ya koma sama, wannan ya koma ƙasa don ya jawo shi. Sai ma ya ce to ala ahadil qawlaini, duk wanda yayi kuma ka iya yi a cikin biyun nan yayi. In inda kai a dama da hannu ka ya tafi daidai haka yayi, a hagu ma ya maka haka daidai ya tafi yayi. Wasu ka ce a'a, inda kai a kafan daman nan ya tafi, to in ka zo hagu wannan zai koma ƙasa, wannan ya dawo sama, shafe shi ta inda zai yi yayi. To ala ahadil qawlaini, duk ɗayan biyun nan wanda kai a ciki babu laifi yayi. Jama'a an fahimta? Na'am. Faslun, a daidai nan karatu dangane da abin da shafi huffi ya tsaya. Kar mu manta wannan littafi ne na fiqhu, ya kore duk abin da ba fata ba. Ana fahimta ko? A yi huffi da shi, a yi shafa kan shi a matsayin huffi. Tsumma ne, yadi ne, laida ne, tampolin ne, ko ma menene, har in ba fata ne ba, an kore ba za a yi ba za a shafa kan shi a matsayin huffi ba. Haka nan kuma ana son ta zamanto an ɗunka ne, ba ka ɗaɗɗaura ka rarrafin kafan naka ka ɗaure da igiya ka yi shafa kan shi, ba haka ake yi ba. An fahimta? Na'am. Kuma fatan ana son ya zamanto fata mai tsarki. Kenan sai fatan da ka san shi, ba fatan da baka san shi ba. Wannan ko ba shi ne muke sa mu san fatan da ake shi ba. Ana je ce mana kawai ga Italiya, fatan jaki ne, fatan kare ne, fatan saniya ne, fatan menene, oho ba mu sani ba. Fatan an yanka ne, ba a yanka ba, oho ba mu sani ba. Mu dai mun sai Italiya mun sa. To kada ka ce ai Italiya na takalmin na Italiya ne, fata ne sat, zan yi shafa akan shi. Ai huffi ba ta da dunduniya, ba duddugi a huffi. In naka kuma ga duddugi, ga wani ƙasa an mata daban, suni'a wanda aka aikata shi ne. Da wannan dalili in za mu yi amfani da wannan hukunci, ba za ka yi shafa kan Italiyan ka ba, ba za ka yi shafa kan socks ba, sai dai huffi ita ɗaya. Huffin ma wanda aka yi ta da fata, fatan ma fatan dabban da aka halasta a ci shi, wanda aka halasta a ci shi ma sai in an yanka ba in an kashe ba. Wa'annan su ne shuruɗin nata. An fahimta? Wallahu alam. Za mu shiga fasali na gaba. Amma kafin mu shiga, idan akwai wasu tambayoyi a duk kafin da muka yi na huffin nan, mu amsa shi kafin mu wuce. In babu, sai mu shiga abu na gaba. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin a sa shi an ce mutum ya alwala ne ko kuma kawai za ka sa lokacin da za a alwala kai ka san shi?
Duk lokacin kai Allah ka saka shafofi, amma ba a saki sai da tsarki. Tsarkin shine na wankan janaba.
Idan mace ce ta sa ta kori daga barin wankan haila, ya zama ba janaba a jikinka kafin ka sa, ita ma ba ta haila kafin ta sa. An fahimta? Ba tsarki na janaba a jikin mai sawa kafin ya sa, kawai shikenan. Duk lokacin ka zo alwala sai ka shafe shi ka wuce, yayi, babu laifi. Shafan kuma a irin siffan da aka ce a yin nan. An fahimta? Wallahu a'lamu, billahi tawfiq. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Na'am. Eh, zuwa idon sawu. Kan yatsotsi. Na'am. Daga gaba ne na fara. Ya ce zaka sa hannunka na dama a saman yatsotsin kafanka na dama, hannunka na hagu a ƙasan yatsotsin kafanka na dama, sai ka tafiyar da su har zuwa idon sawu. Haka nan zaka yi shi a kafan hagu. Sai malamai suka ce a ai wani izan da ya tafi da daman nan ba zai sake tafiya shago hagu haka ba, sai dai wannan hannun ya koma ƙasan yatsotsin hannun kafan hagu, hannun hagu ya koma saman yatsotsin kafan dama, shi ma ka tafiyar da shi yayi. Idan kai na farkon ne a na biyun yayi, in kai na biyun nan ne a na biyun yayi. An fahimta? Na'am.
Na iya na yi na sama.
Eh, to ana iya haka abun shi, saboda me? Akwai hadisin da ke ce idan da ce ana addini da ra'ayi ne, to da shafan ƙasan hufi ya fi amfani bisa kan shafan saman hufi. Kenan ana iya shafan saman hufi, ƙasan ba a bashi. Ka fahimta? Wallahu a'lam. Na'am. Na'am, shine muka yi magana kan shi ai. Malam ya ce duk abin da ba fata ba, ba a shafa kan shi. Sai ya kawo misali ce kal hiraqi, kaman tsumma, socks menene? Tsumma ne, yadi ne. Wa nahawihi, ko makamantunsu. Wanne ne makamantansu? Kaman tampol ka nade a kafanka, kaman leda ka nade a kafanka. Duk abin da zaka nade a kafanka dai ya maye maka matsayin hufi, har in ba fata ne ba kuma ba dunkakke ne ba, ba za a yi amfani shi a matsayin hufi ba. Har ya kawo misalin wani irin takalmin washi jauraba, jaurabi, saman shi fata ne, ƙasan shi fata ne, amma gefe da gefe an ɗinka da kirtani, sai ce ba za a yi amfani da shi ba. Me yasa ba amfani da shi? Sai ce ai ga kafanka gaba ɗaya buɗe, ga nan kafan gaba ɗaya buɗe, to an yi shafa wani matsayi kenan. Sai ce ba za a yi amfani da shi ba. Ka fahimta? A wannan da wannan dalili, a wannan karatu na fiqhu, ba za a yi amfani da socks na tsumma a matsayin hufi ba, sai dai an zo a lalace shi a wanke kafa a mayar. Wasu kuma suka ce a suna da fahimta, ai shi ma yana da kamanceceniya da hufi, saboda me? Shi ma ya kawo idon sawu kuma ya rufe kafa gaba ɗaya. Da wannan dalili shi ma a iya shafa kan shi. Wallahu a'lam. Wannan suna da hujjan sa kai, ni ban da masaniya kan shi ba. Wannan shine abin da muke kan shi. Ran da Allah ya kai bukatun wancan, shi ma za mu yi kan shi insha Allah ta'ala. An fahimta? Wallahu a'lam. Faslun. Malam ya ce wannan fasali zai karantar da mu alhaidu, haila na mata. Menene haila? Sai malam ya ce idan baka san menene haila ba, huwa, haila ita ce addamu, wani jini ne, kharijun, da yake fita wa mata, bi nafsihi, da kanshi jinin ke fita. Namiji bai haila sai mace, kuma macen ba ita take sa jinin ya zo da kanshi ba, sai shi jinin ne yake ganin daman kanshi ya zo da kanshi. Min qubali, yana zuwa musu ta gaban su. Ana gane ko? Ta gaban mata. Man tahamila adatahu, na wanda ta ɗauka ta fara yin al'adanta, fi muddatin, a cikin mudda. Menene mudda? Shine adadin kwanan da ailan ke yiwa. Mudda shine kurewan kwanaki. Mace ba ta taɓa yin haila fiye da 15 yawman, kwana 15. Ba wani haila da mace ta yi shi sama da kwana 15, babu. Idan ya kai kwana 15 daidai, Za ta yi wanka ko jini na zuwa kuwa. Mijinta in yana iyawa zai kwanta da ita, sai kuma a je a nemi magani, ya zamanto ciwo kenan ba haila ba ne, in har ya wuce kwana 15. Fadunaha, da abin da ke koma bayan wannan, ila sa'atin, har zuwa sa'a ɗaya. Ana iya samun mace da take haila kwana 14, ana iya samun kwana 13, kwana 12, kwana 11, kwana 10, 9, 8, 7, 6, 5, har kwana ɗaya mace na iya yin haila. Ta fara yau, ta ƙare yau. Kai, malam ya ce ila sa'atin, har sa'a ɗaya. Mace na iya yin haila awa ɗaya ta ƙara haila. Yanzu haila ya zo mata ƙarfe 7 da minti 10, kuma hailan ya ɗauke mata ƙarfe 8 da minti 10, haila ya ɗauke. Ana iya samu haka. Ni na san matan take haila haka. Sai ta tani ko lalura ne, ba matan aure ba ce, budurwa ce, sai ta aiko ƴar uwanta ta tambayi matana ana iya yin jini ya zo ya ɗauke awa ɗaya. Wallahi na santa. Yana iya yiwuwa a fara jinin, a ƙara jinin a awa ɗaya, kuma ta gama hailanta kenan. Shine ma'anar ila sa'atan, har zuwa awa ɗaya. Min gairi wiladatin, ba irin jinin haihuwa ba, ko ba tare da haihuwa ba. Ita ma mata mai haihuwa, jininta na biki, ma'ana jinin haihuwan da ke zuwa mata, yana iya ɗauke mata yau. Ta haihu ƙarfe 7 da minti 10, 8 da minti 10 jinin haihuwa ya ɗauke, ta yi wanka. In mijinta na iya ma zai sadu da ita. An gane? Kuma za ta yi sallanta. In bai iya sai ya haƙura. Kuma za ta yi sallanta awa ɗaya tat. Yana kuma iya kai mata kwana 60. Jinin haihuwa baya wuce kwana 60. A ranar da ta cika kwana 60 za ta yi wanka, ta yi tsarki, ta fara sallah. Ko da ko jinin na zuba, mijinta zai iya kwanciya da ita, in zai iya kwanciya da ita jinin hakan nan. Ya zamanto ciwo kenan, sai a je a nemi magani. Ba al'ada ba kenan. Na'am. Wala mardin, ba kuma rashin lafiya ba ce. Fa aqallahu, mafi ƙarancin jinin nan, la haddin lahu, babu haddi akan shi daga kan kwana 15 nan zuwa ƙasa. Ka akasar ɗahuri, kamar mafi yawan tsarki. Babu iyakancewa, in ya mata awa ɗaya ya ɗauke ta yi tsarki. In ya mata kwana ɗaya ya ɗauke ta yi tsarki. In ya mata kwana 3 ta yi tsarki. A daidai duk lokacin tsaya kawai, babu iyakancewa, ta yi tsarkin ta yayi. Wa amma aqallu duhuri, amma mafi ƙarancin tsarkinta, fa 15 yawman, kwana 15 ne. Baya wuce al'ada na mata na jini, baya wuce kwana 15, ya ƙure kenan. Wa amma akasarul haidi, mafi ƙasar yawan haila, fa yahtalifu bi ikhtilafil haili, yana sabawa da sabanin haila. Mace na iya fara al'ada kwana 3, wannan watan ta yi kwana 3, wata mai zuwa ta yi kwana 3, wata mai zuwa na uku ta yi kwana 3, wata na gaba na huɗu sai ta yi shi kwana 5, ya canza. Yana iya canzawa haka. A addinance mu mun san haka, a likitance ma sun san haka, kuma sun yarda da haka. Yana iya ƙaruwa kwanakin shi, yana kuma iya raguwa. To duk wanda ya ragu, in ya ƙaru mata ne, sai ta gane cewa to da ina haila kwana 3 ne, yanzu ya kai min kwana 5. Na tashi mai haila kwana 3, na koma mai haila kwana 5, ran na shida zan yi wanka. Idan tana yin shida ne, ya koma kwana 5 ne, sai kwana 2 ya ƙaru, ya koma kwana 7. Ta tashi mai haila kwana 5, ta koma mai haila kwana 7, ran na takwas sai ta yi wanka. Haka nan, haka nan, haka nan, haka nan, har kwana 15 ɗin. An gane ko? Fa in kanat mubtada'atun, idan ta kasance wanda ta fara ne, fa akasarahu fi haqqiha, mafi yawancin ya cikin haƙƙinta, iza tamada bihal haidu 15 yawman, idan ya taɓa zarce mata fiye da kwana 15 nan, to za ta dawo kwana 15 ta yi, matsayin ta kenan. An gane ko? A nan akwai gurin kwana da za mu kwana, saboda idan muka fita nan ba mu da gurin kwana har sai mun kai ƙarshen fasalin kuma.
Da wannan dalili za mu dakata a nan, insha Allahu ta'ala. Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ɗora karatu gwargwadon fahimta. Da fata da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da mai kuskure kuma, ajizanci ɗan adam daga gare ni, ni mai karatu, muna roƙon Allah sarki Allah ya yafe mana, Allah ya ɗora mu akan daidai. Na'am. Idan da tambaya ɗaya biyu sai mu amsa, in babu kuma sai a yi addu'a mu je mu sallah insha Allah ta'ala. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وآل محمد وسلم وبارك على محمد وسلم وآل محمد وسلم كما باركت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد. اللهم رحم على محمد وآل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد. Allah ya ba annabi ladan salati. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, ajizanci daga gare ni, Allah ya yafe mana. Allah ya dora mu akan daidai. Allah ya sa mu wanye duniya lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu ikon tashi da imani. Iyayenmu da kakanninmu da yayyenmu, Allah ya gafarta musu. Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu, Allah ka kyautata makwancin su, Allah ka haska kabarin su. Zanna mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu ikon tashi da imani. Allah ka sa mu muna musulmai. Ya Allah, tare wannan gaba ɗaya, Allah ka sa yan aljanna ne. Allah ka hana mu shiga wuta. Allah ka kare gaban shiga wuta. Allah ka dora mu kan daidai. Allah ka dora mu kan daidai. Ya Allah, muna roƙonka, iyayenmu da kakanninmu da mallamanmu, Allah gafarta musu, Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu. Ya Allah, muna roƙonka, ƴaƴa da ka ba mu, Allah ka shirya da su, Allah ka yi musu albarka, Allah ka raye su rayuwar addinin musulunci, Allah ka raye su rayuwar musulunci. Mu ma Allah ka shirya da mu, Allah ka shirya da mu, Allah ka kiyashe mu ribatan shaitan, Allah ka kiyashe mu lalacewa, Allah ka kiyashe mu asaran addini, Allah ka kiyashe mu asaran addini. Ya Allah, muna roƙonka, kowanne mana yana hanyar da ke bi ke ci ke sha ke sutura, Allah ka hore mu cikin sauƙi, Allah ka hore mana, Allah ka hore mana, Allah ka azurta mu da halaliyanka, Allah ka nisantar mu da haramiyanka. Ya Allah, ka kare mu sharrin masharranta, Allah ka kare mu hasada mai hasada, Allah ka kare mu ketan mai keta, Allah ka kiyashe mu zalim azzalimi, Allah ka kiyashe mu zalunci azzalimi. Ya Allah, kowanne mai bukatan a gare ka, ya Allah, ka san bukatun kowa, Allah ka kowa bukatunsa, kowa da abin da ke tsaya sha'aninsa, ko a dukiyarsa ko a iyalinsa, ka sani, Allah ka yi mana maganinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil